Abin da ke faruwa shine mun samu ƙorafi cewa akwai wasu jakunkuna da gwamnati ta yi wanda ake bada domin tallafi ga 'ya'yan gudun hijira domin su je makaranta da kuma 'ya'yan talakawa. Aka ce an samu nan a kasuwar Kano ana saidawa. To shine muka tashi domin kafa da kafa mu je mu dubo mu yi shin gaskiya ne abin da ake faɗa ko ba haka ba. Abin da ya kai mu kasuwa kenan don zagaya mu gani da ido. Quite okay, mun samu kuma mun gani a shaguna. Mun samu shaguna kamar uku da muka ga an saka wayannan kayayyaki da ana saida, kuma har mun tambaya mu an gaya mana farashi ana saya daga 800, 1000, 1200. Domin sun ce mana kala biyu ne, akwai 'yan China kuma akwai 'yan sabon gari. So mun samu akwai gaskiya ne kuma akwai su a kasuwa. So a inda muka samu da yanzu mun samu a nan Fage, layin 'yan taya, da kuma an ce ana samun Ƙofar Wambai, amma da Ƙofar Wambai da muka shiga ba mu samu ba, sun rufe shaguna ɗin. So amma dai inda suka fito ne shine muke ƙoƙari mu bincike yanzu mu gani daga ofis, daga nan Kano ne ko daga Maiduguri ko daga Adamawa ko Yobe. Abinda za mu yi bincike kenan yanzu mu gano domin mu daƙile wannan abubuwa da ake yi na sabotage ko na zagon ƙasa da ake ma gwamnati domin a ba talakawa su samu gudunmawa. Abin da muke ƙoƙari mu yi kenan yanzu domin mu tuntuɓi jami'an su UNICEF ɗin da ke nan Kano. Na tabbatar kuma za su taimaka mana su ba mu goyon baya domin su ga cewa mun daƙile wannan almundahana da kuma lalaci da ake yi, domin su kansu ai ɓatanci ne a gare su. To matakin da za mu ɗauka shine gashi na farko mun yi, muna nuna mutane cewa wannan abin da ake yi ba daidai ba ne, kuma gashi an fito da shi a kasuwa. Sannan na biyu kuma gashi mun je kasuwa mun duba mun gani har mun ɗauko sample.